Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Nuni Cikin Nishaɗi, inda muke ci gaba da karanto muku littafin nan mai suna Rayuwar Raihana, wadda Sumayya Abdulkadir ta rubuta. A shirin da ya zo kafin wannan, mun tsaya ne a daidai lokacin da kankace mai jama'ar ta kai ma'abota kare da haɗin kai sun cika ƙofar gidan tare da Dr. Mansur da IM aka sallaci Iya Bilki, aka ɗauke ta zuwa gidanta na gaskiya. Dakta da IM suka wuce gidan hakimin Takai. A nan muka tsaya, yanzu kuma shirin zai ci gaba. Dr. Mansur ɗan asalin garin Takai ne, da shi da mai martaba hakimin Takai cikinsu ɗaya, sai dai shi Mansur ne ɗan boko ne na bugawa a jarida. Kwata-kwata baya sha'awar sarautar tasu, ko zaman garinsu sai dai ya zo ziyara, yana Kano tare da iyalinsa. Shekararsa 10 a ƙasar Ireland suna karatu shi da mahaifiyarsa Ibrahim, wato Asma'u, wadda 'ya'yanta suke kira Mami. Mami 'yar asalin garin Jos ce, a da bata da addini, sunanta Anita. Sun haɗu ne da Dr. Mansur a jami'ar Trinity da ke Dublin. A hannun Mansur ta karɓi musulunci ta kuma riƙe shi da kyau, ya sanya mata sunan mahaifiyar shi Asma'u, wacce ta daɗe da rasuwa. Don haka shi ma Mamin yake kiranta. Mami cikakkiyar likitan yara ce, wato pediatric, da ta san aikinta. Duka yaran su biyar, kowanne da rata sosai tsakaninsu da wanda yake bi a haihuwa. Rayuwar Mami zallanta na Irish ne, wato na mutanen Ireland. Ga masifar son 'ya'ya, ba ta son kowa ya raɓe su. Daga ita sai 'ya'yanta sai mijinta. Saɓanin mijinta Dr. Mansur, mutum mai kara da kawaici, ga faran-faran da mai da kowa nasa, ga son zumunci da mahimmantar da shi, ga son mutane da sauƙin kai. Tunda ya shigo gidan hakimi, tunanin Rahana da babanta yake yi da yanayin ban tausayi da ya baro su a ciki. Suna hira da ɗan uwansa hakimin Takai, Abdullahi Takai, amma ya lura sam hankalin ɗan uwan nasa baya tare da shi. Ya yi gyaran murya ya ce, "Wani abu ya faru ne, Mansur?" Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Wallahi wani abin tausayi nake tunani." Allah ya ja da ran hakimi. Ya warware masa komai. Shi hakimi bai san su ba, ya ce, "Yanzu da ka sa kanka cikin dogon tunani irin haka, me kake tunanin za a yi a kansu? Talaka na da yawa a ƙasar nan, ba su ba kenan, kuma ba za su kare ba." Dr. Mansur ya girgiza kai ya ce, "Allah shi haɗa jinina da wannan yarinyar. Zan tafi da su Kano. Shi ya yi min aikin gadi, ita kuma yarinyar zan haɗa ta da su Abida in ɗauki nauyin iliminta. Don da ganinta ba haka Allah ya nufin barinta ba." Hakim ya girgiza kai jin yadda yake maganar with confidence, kuma tun da ƙarƙashin zuciyarsa yake yi. Ya ce, "Ka tafi da yarinyar kawai, ka bar min uban. Zan sa a kula da shi, daman kuma sarkin dawaki ya rasu. Ina neman natsatsen mutum wanda zai jure hidimar dawakai na babu lalaci, har na basu cikiya a cikin gari. To, ka san halin talakawan namu, ba su yarda su raɓe mu saboda gudun wulaƙanci. Na shaidi jama'ar ta kai a nan." Dakta ya ce, "Hakan yayi, na ji daɗi sosai yaya. Bari in tura Ibrahim ya zo da su." Ya ɗauko waya ya kira IM ya ce, "Daddy, ina barga tare da dawakan mai martaba." Ya ce, "Daure ka zo maza. Ko da yake ba sai ka dawo ba, ka je ka zo min da yarinyar nan da mahaifinta yanzu, ina tare da hakimi." Ya rausa yadda kai ya ce, "Daddy, why me?" Doctor ya ce, "To waye san gidan in ba kai ba?" Yana daga cikin mota yana kallon yadda jama'a 'yan zaman makokin Iya suke cikin harabar gidan. Yana daga cikin motar bai fito ba, yana ta shan kamshi da jan numfashi. Can kuma ya fito wani saurayi ya ce da Allah ya daure ya zo masa da Malam Rashidu da 'yarsa, ya sanar da su wanda suka kawo yarinyar shi ne daga Kano suka aiko a tafi da shi can gidan su inda suke, wato gidan hakimi. Mutumin ya juya ya doshi gidan, shi kuma IM ya ci gaba da zama a cikin motar yana kallon rusasshiyar ƙofar gidan. Cikin ran shi yana kitsama abubuwa daban-daban. Ko neman me kuma Daddy yake wa mutanen bayan taimakon da ya musu? Me kuma zai yi musu? Oho! Bai gama tunaninsa ba ya hango Malam Rashidu tare yana riƙe da hannun Rahane, wadda duk aka kwailewa ciwukan da ke jikinta, sai jini ne kawai yake ta zuba. Ya ji tsigar jikinsa ya tashi don bai son ganin fitar jini daga jikin ɗan adam ko kaɗan. Tun kan su ƙaraso ya tada motar, ya miƙa hannu ya buɗe musu kujerar.
Suka shiga, ya ja motar suka hau, ko ufan bai ce musu ba. Tsakanin gidan Malam Rashidu da gidan hakimin Takai akwai tazara sosai. Malam Rashidu bai taɓa zuwa gidan hakimi ba sai yau. Tun daga sauran farko ya tuɓe takalmansa ya rungume. Ita kwa Rahane a hannu ta riƙe abinta, tsaf take cikin nutsuwarta. Ibrahim bai tsaya da su ko ina ba sai falon Dr. Mansur da hakimi suke zaune. A nan ne ya tuɓe nashi takalman suka shiga. Idon Dr. Mansur akan kunnen Rahane, bai ga hearing aid ɗinta ba da ya maƙala mata. Ya juyo ga Malam Rashid ya ce, "Ina abin da ke makale a kunnen Raihanatu?" Malam Rashidu, wadda ke ta kwasar gaisuwa gurin hakimi, ya juyo gurin dakta ya ce, "Iye, na'am." Dr. Mansur ya ce, "Akwai ƙaramar na'ura makale a kunnen ta sanda muka zo, ina take?" Malam Rashidu bai wani fahimci hakan ba, sakamakon wani suna da ya ji an ambata wai Raihana, sai ya ɗauka ba da shi yake ba. Haushi ya bala'in kama Dr. Mansur ganin Malam Rashidu ya saki baki yana kallon shi kawai, bai amsa tambayar ba. Shi dai Malam Rashid tun ɗazun yake ta yi wa Rahana magana, bai ji ta amsa mishi ko ɗaya ba, sai ya ɗauka duk cikin halin rasuwar iya ne, bai kawo wani abu daban ba. Ayam ya dubi mahaifin nashi ya ce, "Ina ganin sanda mutumin banzancan ya cafke ta, hearing aid ɗin nata ya faɗi." Dr. Mansur ya ce, "Maza ku koma ku dubo." Malam Rashid ya ce, "Ranka ya daɗe, me za mu dubo?" Ya dubi Ibrahim ya ce, "Ka tashi ku je ku dubo na ce." Ibrahim ya cika fam, ƙiris yake jira ya fashe. Ya miƙe suka fito falon shi da Malam Rashid kamar ya shaƙe shi domin takaici. Shi bai ga dalilin da zai sa Daddy ya ɗaura masa al'amarin talakawan nan ba. Babu dangin iya, babu na baba. A guje ya fisgi motar suka koma gidan Malam Rashid. Ɗakin iya inda aka yi gumurzun Rahana da Ado suka yi ta dubawa har Allah ya ba Malam Rashid sa'ar gani injin a bayan randar iya. "Wannan ne?" ya tambayi IM. Karɓa kawai ya fice, fice da shi ko uffan ba. Ya yi gaba, shi ya bi shi a baya suka koma gidan hakimi. Dr. Mansur ya karɓa ya buɗe ya canja batir ɗin wanda dama yana cikin aljihunsa. Ya matsa ya maƙala wa Rahana 'yar na'urar a bayan kunnenta. Ya ce, "Raihana." Ta ɗago ido a hankali ta ce, "Na'am baba dakta." "Za ki bi ni gidana in sanya ki cikin 'ya'yana ko za ki zauna da babanki a nan gidan hakimi? Daga yau babanki ya dawo nan, za a ba shi aiki da kyakkyawan muhalli." Ta juya ta dubi babanta wadda ya zaro ido yana kallon sa. Dr. Mansur ya dube shi ya ce, "Ka amince in riƙe Rahana har illa ma sha Allahu a Kano?" Ya girgiza kai ya ce, "Aure zan mata." Gaba ɗayansu suka dube shi sosai har Rahane. IM ya miƙe ya fice, a ran shi yana shi wa baban shi Allah ya ƙara. Haka kawai dan bala'i da kwashe-kwashe zai kwaso musu wasu shirkin ƙauye babu gaira babu dalili. Ai gara da uban nata ya gwale shi ya yi tafiyarsa cikin gida. Hakimi ya karɓi Dr. Mansur wadda ya mutuwar zaune ya ce, "Yar wannan yarinya za ka yi wa aure? Wa za ka aura mata? Wa ya ce yana son ta?" Malam Rashidu ya ce, "Ku yi haƙuri don Allah. Na gode da taimakon ku gare mu, ba wai ban gode ba. Amma idan na yi mata aure hankali na zai fi kwanciya, kuma na riga da na karɓi sadakinta. A dole da kuka sa aka kama ku sako shi, domin na riga na ci sadakin shi. Tun kafin a haifi Rahane yake hidima da ni. Bani da abin da zan biya shi idan ba in aura masa Rahana ba. Ku yi haƙuri don Allah, na riga da na bashi aurenta." Rahane ta fashe da kuka. "Baba dakta, ka cece ni, wallahi ba na son shi, wallahi ba na son shi." Ta gurfana gaban Dr. Mansur tana rera kuka mai ban tausayi. Ta ɓuya a bayan shi ta kankame shi. "Baba dakta, kashe ni zai yi, kana gani fa ya ga min riga a gaban babana, amma shine za a aura min shi." Ran baba dakta ya yi mugun ɓaci, lallai ya yarda komai aka yi da matsiyaci sai ya ci kara. Wannan Malam Rashidun ma a jahilan ma bai san aji nawa yake ba. Kai baka ce shi da bakin shi ba ne yake faɗar rashin arzikin da Ado ya yi masa ba. Wai yake ɓoye Rahane har ya yi attempting keta mata mutunci a gabansa. Wannan shine mijin da zai bawa aure? Ya ce, "Kai malam, ina jin dai ba lafiyar ka kalau ba. Aure da wannan mutumin mun hana. Ya yi lissafin duk abin da ya kashe maka a biya shi. Bayan ya gama zaman gidan kaso na keta haddin da ya so ya yi, ba zan iya cin fuskar ka ba albarkacin Rahane." Ya ɗau waya ya ce, "Ibrahimu, je ka ofishin 'yan sandan nan ka ce su zo min da wannan mutumin da na sa aka kama yanzu yanzun nan." IM ta kai tsaye riƙe da waya. "What's wrong with Daddy ne kam?" Ya dubi wayar hannun shi, sannan ya dubi Nabila diyar hakimi da suke tsaye tare. "Wallahi Daddy ya samu matsala." Nabila ta ce, "Matsalar me?" Ya sake hura hanci ce, "Jira ni ina zuwa." Ya juya ya fita. Cikin ɗan lokaci aka kawo Ado fada.
Malam Rashid ya dube shi, jikinsa yana rawa, ya ce, "Yauwa, don Allah kusa a sake shi." Haushi ya kama hakimi, ya ce, "Kai, ka nutsu, ka san a inda kake, ba ma son shirmen banza." Malam Rashid ya koma cikin nutsuwar shi. Dr. Mansur ya dubi Ado sosai ya ce, "Da gaske kana son auren diyar Malam Rashid?" Ado, wanda ya ci kaniyarsa sosai a hannun 'yan sanda, ya ce, "Eh." Dakta ya ce, "Shine kuma za ka yi mata fyaɗe a gaban ubanta?" Ya ce, "Ba nufi na ba kenan." Dakta ya ce, "To me nufinka?" Ya yi shiru. Dakta ya ci gaba da kallonsa, a ransa yana mamakin Malam Rashidu. Wai wannan mutumin mai kama da 'yan fashi zai aura wa innocent yarinya kamar Raihana? Ya ɓoye mamakin sa ya ce, "Sulhu nake nema da kai." Ado ya ɗago a fusace, sai kuma ya mishi kwarjini ya kasa cewa komai. Dakta ya ci gaba da cewa, "Ka lissafa duk abin da ka kashe wa Malam Rashidu da 'yarsa, zan fanshe su, bata isa aure ba." Ado ya galla wa Malam Rashid harara, wanda ya takure ya yi laƙwam yana kallon Ado a tsorace. Ado ya buɗe wawulan bakinsa ya ce cikin zafin rai, "Haƙorana da aka zubar mun fa, za mu maƙala maka na roba yanzu." "To a raba ni da 'yan sandan nan." Hakimi ya ce, "An raba ku." Ado ya ce, "Naira 500,000 za ku bani, kuma su tashi su bar min gidana." Hakimi ya yi murmushi, ya jawo wata bakar akwati ya buɗe, ya ɗauko ɗaurin kuɗi 'yan dubu dubu ɗauri biyar ya zube su a gaban Ado. "Ga su, gidanka kuwa ko komawa ba za su yi ba, duk tarkacen da ke ciki ma sun bar maka, 'yan zaman makokin ma in ka so ka kore su, su zo nan gidan su yi." Ado a gigice, don kawai ya shaci kuɗin ne da gayya, bai taɓa zaton za su biya ba. Ya kashi kuɗin ya naɗe cikin rigar sai ya miƙe zai fita cike da tsoron kada su ƙwace. Kafin ya kai ƙofa, dariya ta kama Dr. Mansur. Ya ce, "Haƙoran fa, Ado?" Ya ce, "A bar su kawai, zan je kudu a samin." Gaba ɗaya suka sa dariya, har da Malam Rashid da ke takura a gefe sai da ya murmusa. Ƙarshen diramar Ado da Rahane kenan. Tun da ya haɗa kuɗin nan ya gudu ya bar Takai, ya bar 'ya'yansa da matarsa, ba a ƙara jin ɗuriyar shi ba. Aka ba Malam Rashid muhalli a cikin gidajen bayan hakimi. Washe gari ya fara aikinsa na kula da dawakin hakimi. Dr. Mansur kuwa da ɗansa IM suka taho Kano da Rahane bayan ta yi sallama da babanta. Rahane a gidan Dr. Mansur. Gidan Dr. Mansur Balaraba Takai babban gida ne mai tsarin gaskiya a unguwar Lamido Crescent, wadda ke rufe cikin baƙin girgijejjen gate. Asalinsa Turawa ne suka zauna cikinsa shekaru masu yawa da suka gabata lokacin mulkin soja, sanda suka buɗe kamfanin PZ da za su koma ƙasarsu suka sayarwa gwamnati. Lokacin da Dr. Mansur ya yi kwamishinan lafiya a Kano lokacin gwamna Kabiru Gaya, gwamnati ta bashi gidan ya zauna. Da tenuwa ɗinsu ya ƙare, ya yi ƙoƙarin ya sayi gidan da taimakon mahaifin shi, mai girma hakimin Takai na uku, Balarabe Sardauna. Haka ya ci gaba da sabunta gidan wadda ya daidai da zamanin da ake ciki har kawowa yau. Gidan farin fenti ne da shi. Kana shigowa cikin gate ɗin gidan, makekiyar kwalta ce wadda za ta sada ka da rumfar adana motoci aƙalla biyar ba tare da kowa ta gogi 'yar uwarta ba. Idan ka yo gaba kaɗan kuwa, grass carpet ne wanda zai kai bakin ƙofar reception ɗin. A cikin reception ɗin wata takalar bene take wadda za ta sada ka da falon sama da yake kunshe da ɗakunan baccin jama'ar gidan. Ɗakunan bacci huɗu ne a cikin falon, ɗaya na Dr. Mansur, ɗaya na Mami, ɗaya na IM da yayansa Khalifa, wanda a halin yanzu yake karatu a jami'ar Baze da ke Abuja, yana karanta hulɗa da ƙasashen ƙetare, wato international relation. Ɗaya ɗakin na Abida da Jawahir ne, sai autarsa Aziza. Abida shekarunta 8, Jawahir 10. Mami ta daɗe bayan haihuwar Abida kafin ta haifi Aziza, wadda ke da shekaru 3 a halin yanzu. Saboda tsantsenin tarbiyya irin na Dr. Mansur, bai ware IM da Khalifa ɗaki a wajen gidansa ba. Duk da girmansu, tare yake da su, yana ganin kowane motsinsa. Idan abokai ne, ganin reception, bai yarda ko boys quarter su zauna ba. Masu aikace aikacen gidan ne a boys quarter. Jama'a masu sauraron mu, yau ma a nan za mu dasa aya. A shiri na gaba za mu tashi daga inda muka tsaya. Ni da na karanta, Naja'atu Nuhu, nake cewa mu kasance lafiya.